هو الله الذي لا إله إلا هو.
Hadisin akwai dan matsala, akwai dan inkare ingancin hadisin. Wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba, ala babu targhib, ala babu tarhib, a babin tsoratarwa da tsawatarwa, to ya sani cewa Allah subhanahu wataala ba zai anshi sallansa ba, saboda ya mai da Alkur'ani ba bakin komai yake ba. Kuma wannan hukuncin da kaji ana magana cewa ai hukunci da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar, hatta waɗanda suka ƙirƙiri constitution din da dokar tasu da hannunsu, da duk shekara ko bayan shekara uku uku huɗu ai editing nata, a ce akwai ɗan gyare-gyare, a ɗan dan gyara, a ɗan sakin layi. Sun yarda cewa hukuncin Allah subhanahu wata'ala shine mafi kyawun hukunci, kuma idan an bi dokoki ta Alkur'ani za a zauna, duk duniya za a zauna lafiya. Amma abin da yasa ba za su bari din har hukuncin Allah subhanahu wataala ya tabbata ba, saboda dalili hukuncin ya biyo ta hannun manzon Allah ne, su kuma ba sa ƙaunar manzon Allah. Amma sun yarda cewa abin da ke cikin Alkur'ani da duk wani doka da aka tsara, Allah shine mafita ga duk mutanen na duniya baki ɗaya, ba ma Najeriya ba. Domin idan ka je ka duba tsarin kasuwancin, ko daga ka je ka tambaya tsarin kasuwancin Turawa da sauransu, arna suna tsarin kasuwanci ne na Musulunci, saboda kasancewan ya fi kawo riba, ta Musulunci suke. To shi yasa za a ga wasu abubuwan a kafin a zo a ce sun kafa wata doka ta magance wata matsaloli, za ka samu Musulunci ya riga su. Amma yanzu idan ka fito da abin ta siga Musulunci, ba za su yarda ba. Yanzu matsalar fyaɗe ɗin nan, kafin su fito da matsalar dokar fyaɗe, Musulunci tuni ya ɗau mataki a kanta. Kafin su fito da matsalar hukunci 'yan fashi, a kashe su ko ai kaza ko ai kaza, kafin su yi wannan, tun da Musulunci ya yi wannan. Kafin su hukunta kai su prison, a kai mutum prison ya yi life in prison, hukuntun wannan yana cikin Alkur'ani mai girma. To amma suna bi ta fage ne, sai a bi ta kaza kaza, sai a ce kaza kaza, sai a ɗauko wayancan hudud ɗin, sai a ta faman yi ma addini izgili, ana zagin addinin Musulunci. Amma wallahi kansu sun sani. Kuma idan har suna tunanin cewa misali hukunci da Alkur'ani mai girma ba shine mafita ga al'umma ba, to idan suna shakka akan haka, a gwada ko da na shekara ɗaya. Misali Najeriya ce, to a aje constitution, ku malaman nan kun dame mu, kun ce sai ai hukunci da Alkur'ani shine mafita, to gashi mun ba ku hukunci da Alkur'ani a shekara ɗaya a Najeriya. Na rantse da Allah, cikin shekara ɗaya sai kaga Najeriya ta dawo ras, ta yi kyau, arzikinta kuma sai ya haɓaka, kansu sai sun sallama. Saboda misali ne wanda zai nuna maka cewa Kano wannan kawai ba ma wai ana magana hukunci ne da Alkur'ani 100% ba, Hizba ce kawai aka kafa ta ƙarƙashin haɓaka shari'ar Musulunci. Amma na rantse da Allah, Kiristoci daga baya farko suna sukan wannan, amma daga baya yanzu Kirista a Kano, ka je ka tambaya, idan matsala ta same shi ko rikici, ya gwammace ya kai ofishin Hizba da ya kai ofishin 'yan sanda. Da kansa sun fito sun faɗi wannan da kansu. Abin da yasa suke sukan abin, an jahiltar da su akan abin. Amma da sun san cewa yanci zai kawo musu, lakab za su sallama. Yanzu farkon Jaiz Bank ɗin da aka kafa, ba zagi suka yi ta yi ba, za a islamizing ɗin Najeriya. Amma da aka kafa ta, ba su ne rige, duk sun je sun cika bankuna, sun ce yafi musu dama dama, sun fi kowa zuwa yanzu su je su wannan. To a irin yadda aka kafa Jaiz Bank suka sallama cewa ita tafi kawo zaman lafiya, tafi kawo musu haɓakan arziki, to sauran al'amuran da Allah ya hukunta, Allah ba zai hukunta abin da zai cutar da mu ba. Idan sun koma sun bi shi kaf, za a zauna lafiya. Karan kanka za ka san kana rayuwa cikin yanci. To babu shi yasa Allah da kanshi ya ce: "Alaysa Allahu bi ahkamil hakimina?" Yanzu Allah ba shi yafi kowa iya hukunci ba? Akwai wanda ya kai Allah subhanahu wataala ya hukunci? Duk abin da kaga Allah ya hukunta, kana duba kana za a gane cewa akwai hikima a cikin hukuncin Allah subhanahu wataala. Duk abin da kuke gani zai zama labari. Akwai lokacin da za a zo za a yi hukunci da Alkur'ani mai girma, amma lokacin na nan zuwa, amma sai dai ba kusa yake ba. Allah ta'ala ka samu dace. Kuma ba a ƙoƙarin kafa shari'a wai da sunan sai an yaƙi da takobi, an tilasta mutane sun yi shari'a. Ba kai wannan matakin ba. Yanzu so ake ma tukunna mutanen ma su fahimci menene ma addinin, domin galibin da kake tunanin cewa addinin ya kafu, bai kafu ba. Dan mutanen ma, musulman ma da suke rayuwa cikin Musulunci, ba su san ma meye addinin ba, bare har wanda waje ya gane ma addinin. Wanda kuke rayuwa da su, da kuke sallah da su a masallaci, kansu ba su fahimci addinin ba, bare kuma wani Kirista ko wani Bayahude.
Kaga aiki ne mai girma a tashi a fito a karantar kawai. Shine kawai. Wannan shine. To da haka wasu Hakim aida min hadisi Buraida radiyallahu anhu qala, Hakim ya inganta daga hadisin Buraida, Allah ya kara masa yadda, ya ce qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce alqudatu salasatun, masu hukunci alƙalai guda uku ne. Duk duniya alƙalai guda uku ne, inji manzo Allah. Qadin fil janna, ha al eh ko na wuce tsallake? Qadin fil janna ko wa qadiyani fil nar. Alƙali ɗaya ne cikin su yake shiga aljanna, sauran biyun duk ƴan wuta ne, inji manzo Allah. Qadin Arafa al-haqqa faqada bihi fa huwa fil janna. Alƙalin da ya san gaskiya, yayi hukunci da gaskiyan da ya karanta, kuma ya fahimci abin da yake so ya hukunci akai shine gaskiyan, kuma wanda ake so a ba ma gaskiyan an bashi gaskiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana aljanna. Kaga kenan alƙalanci, kaga shi hanya ne mafi sauƙi na shiga aljanna idan mutum ya bi ka'idojin da ake buƙata. Sannan wa qadin Arafa al-haqqa fajara muta'ammidan fa huwa fin nar. Da alƙalin da ya san gaskiya kuma ya danne gaskiyan, ya murɗe ta da gangar, annabi ya ce yana wuta. Kana da gaskiyanka sai a tunzura ta, sai a juya ta, a dole sai ka zama mara gaskiya. Me yasa? Saboda baka da kuɗi. Shi kuma wancan mara gaskiyan dan yana da kuɗi zai tabbata a matsayin mai gaskiya. To annabi ya ce irin wa'innan alƙalan suna wuta. Wa qadin qada bi ghairi ilmi, da alƙalin da yayi hukunci ba tare da ilimi ba, inji annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fa huwa fin nari, shi yana wuta. Qalu, sai suka ce fa ma zambul ladzi yajhalu ya rasulullahi, yanzu shi wannan kuma da bai sani ba kuma ya hukunci, shi me laifin sa? Qala, annabi ya ce, sai ya ce zambuhu an Allah ya kuna qadiyan hatta ya alama. Zanubin shi shine bai kamata a ce ma yayi hukunci ya zama alƙali ba sai ya je ya koyi ilimin alƙalanci. Idan ka duba kaf a cikin kaso 100 ta alƙalan da muke fama da zuwa Najeriya, suna cikin wa'innan biyun da annabi ya ce ‘yan wuta ne, illa nadiran, sai ‘yan kaɗan daga ciki wanda Allah ya tsame, amma mafi yawancinsu sun shiga cikin biyun nan da annabi ke magana akai. Saboda yanzu Najeriya ne za a zo a ce maka ga mutum fa an riga an san mara gaskiya ne tabbas, kuma ta bayyana ba alƙalin bai da gaskiya, kowa ya tabbatar da bai da gaskiya, amma wancan da ya bi ta bayan fage ɗauko lauyoyi suka lallauya magana, ya suka tabbatar da shi a mai gaskiya saboda ya ba su kuɗi, shi kuma wannan aka ƙwace mishi haƙƙinsa, aka kaɗa shi prison. To kana tsammanin wanda ya wannan kuma a ce ba zai je wuta ba? Kaga ai ba zai yi ba. To dole shi alƙali sai ya yi ilimi, sannan baya ya yi ilimin ya yi hukunci da gaskiya. Yanzu ga alƙalan ga suna a ofisoshi suke zama. Alƙali za ka same shi ba wai yana dogaro ne akan albashinsa ba, akan abin da yake dogaro akai, akan ƙarerayin da yake yi suna ba shi kuɗi. Da haka zai zo ce zan tsaya maka, zan tsaya maka, kawai abin da za a yi ka kawo kuɗi, za a ma aikin nan, za a tabbatar da gaskiyanka. Kuma sai a zo a yi. Idan zaɓe ne za a murɗe ta, a tabbatar da wanda bai ci ba, a ba mu wanda mai a ba, a tabbatar da wanda bai ci ba, a murɗe ma wanda ya ci. To kuma za a ga ana yin abin, amma ba su san nauyin da suka ɗaura ma kansu da bala'in da suka ɗaura ma kansu ba. Saboda yanzu idan kana matsayin alƙali aka zo aka yi zaɓe ka murɗa zaɓen, wanda kuma ya ka murɗe ka bashi azzalimi ne, jama'a ba sa son sa saboda zaluncin da yake, ka tabbatar da shi a matsayin shugaba. To duk abin da ya yi na zalunci ƙarƙashin mulkinsa, Allah kana da kwamisho kuma kai ne sila. Kenan zunubinka ya fi nashi girma shi da ya zalunci, dan kai ka bashi ƙofar yin zalunci. Hakanan idan ka tabbatar da mai gaskiya yayi gaskiya gaskiya, ka tabbatar da mutum akan mulki bayan kuma ya tabbata a matsayin mai gaskiya, an so a murɗe, ka tabbatar da gaskiyansa, to duk wani abin da ya yi ma jama'a na jin daɗi, wallahi kana da sila, kana da kwamasho a ciki, kuma wannan zai iya sanadiyan shiganka aljanna, dan ka kama al'umma rahama.